Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Asalina kashi na 27. Muhsin yana kawowa parking space sai ga kiran Daddy, yana ɗagawa ya ce, "Su ake jira, gashi har za a tada sallah." "Eh Daddy, wallahi jikin dakta ɗin ne sai a hankali, har mun shirya to ba dai zai samu daman zuwa ba, zazzaɓi ne ya rufe shi." Daga can Daddy ya ce, "To kai kana ina ne?" "Ga ni nan zuwa yanzun nan insha Allah." Katse kiran Daddy ya yi. To a nan muka dakata, yanzu kuma shirin zai ɗora. Alƙawarin Allah ya cika, da misalin ƙarfe 2:20 aka ɗaura auren Muhammad Yusuf Haisam da Aisha Muhammad Humaira. Wanda su Daddy sam sun manta ba su tambayi Hajiya sunan mahaifin Humaira ba. Muhsin ne ya ce musu ai Muhammad ne, saboda Haisam ya ce ya san ma mahaifin yarinyar. Babu laifi kuwa, ɗaurin auren ya samu halartar jama'a saboda Daddy ya gayyato abokanansa da suke kusa. Cikin farin ciki aka rarraba alawa, kowa ya tafi yana musu fatan alkhairi. Muhsin bai jira su Daddy ba, cike da ɗoki ya nufo gida, kai tsaye sashen Momi ya nufa. Ya ji daɗin samun su duka a falon saboda so yake yi ya isarwa da Momi ya yadar wa Momi da magana. Dukansu juyowa suka yi suna kallon shi. Da fara'a ya ce, "Ba ku san ni ba ne?" "A'a yaya, mun ga kana wani sheƙi ne kamar sabon ango. Ga fara'a da na gani kana ciki. Da alama dai kana cikin farin ciki, meye sirrin?" Ruƙayya ta faɗa tana dariya. Shi ma dariyar yayi ya ce, "Ruƙayya, ƙanin ango ai ango ne, ko yau rana ce ta ƙanin ango ai ango ne ko? Yau rana ce ta musamman. Alƙawarin Allah dai ya cika. Kin san an ce sai wani ya rasa wani ke samu. Dakta dai sakamakon abin da ya faru shine su Daddy suka yanke hukuncin ɗaura auren shi da ita yarinyar tunda suna son juna. Kin san sai godiyar Allah. Allah ya ba mu iyaye masu tunani, da wasu ne abin nan da ya faru cewa za su yi ba za a yi auren ba." Cike da ɗoki Rumaisa ta ce, "Wai kana nufin yaya Haisam ne aka ɗaura mishi aure da Humaira?" "Ƙwarai kuwa," ya ba ta amsa yana dariya. Wani irin zabura Momi ta yi kafin ta yi magana, kawai suka jiyo maganar Hafsa tana faɗin, "Wallahi ba zai yiwu ba, ta ya ma hakan za ta kasance? Ni da wahala wata ta yi nasara? Kenan duk shirina ya tashi a banza?" Tsawa Momi ta yi mata ganin tana shirin tona musu asiri. "Hafsa, ki yi min shiru don ubanki." Kallon Muhsin ta yi ta ce, "Ina Haisam ɗin?" Taɓe baki yayi ya ce, "I think jama'a ne suka riƙe shi masu taya shi murna." Daga haka ya bar ta tsaye. Lokacin da Muhsin ya sanar da Hajiya Jamila cewa an ɗaura auren, ba ƙaramin daɗi ta ji ba sosai, ta yi wa Allah godiya. Dukansu a falon Abba suka haɗu saboda amsa kiran Daddy. Humaira tunda ta ji wannan kiran na Daddy gabanta ya tsananta faɗuwa saboda ta san koma menene saboda su ne za a yi zaman. Gashi ta ga babu su Rumaisa a wurin, tabbas maganar mai muhimmanci ce tunda har aka tsamo ta a cikin yaran gidan. Kowa ya nutsu ana jiran bayanan Daddy. Kallon kowa yake yi ɗaya bayan ɗaya. Gyara zama yayi ya ce, "To alhamdulillah. Hajiya, yau dai alƙawarin Allah ya cika nufinki. Yau dai Allah ya cika nufinki. An ɗaura auren Haisam da mamana." Cike da jin daɗi ta ce, "Masha Allah. Lallai Madu kun yi abin da ya dace. Allah ya sanya alkhairi ya kau da fitina." Haisam, Humaira, Daddy ya kira su. Baki ɗaya suka ɗaga kansu. Humaira tuni ta fara hawaye, girgiza mata kai Daddy yayi ya ce, "Ki daina kuka kin ji mamana, na tabbata Haisam zai kula da ke." Mai da duban shi yayi kan Haisam ya ce, "Ga matarka nan, idan ka kiyaye haƙƙinta ka sani, idan ma baka kiyaye ba ka sani, kar na ji kar kuma na gani. Maganar aiki kuwa na nema maka transfer, za ka dawo nan da aiki. Na san ka Haisam, na san halinka. Don Allah ka riƙe yarinyar nan tsakani da Allah, ƙanwarka ce." Ƙasa Haisam ya yi da kansa cike da ladabi ya ce, "Insha Allah Daddy." "Yusuf, idan akwai abin da kake so ka faɗa sai ka faɗa kafin mu tashi," cewar Daddy. Ni kam babu abin da zan ce. Ni kam babu abin da zan ce yaya, sai dai Allah ya sanya alkhairi. Da amin Hajiya ta amsa tare da cewa to.
Yanzu a nan gidan za su zauna ko kuwa? A'a, akwai gidana da yake hayin Rigasa. Yanzu haka an fara gyara shi. Shi yasa ma na ce a bar tarewar sai nan da sati ɗaya sai a fara shirye-shiryen da ya kamata. Cikin jin daɗi ta ce, to shi kenan Madu. Hakan ma ya yi, Allah ya ƙara rufe asiri. Duk abin nan da ake yi Momi bata ce komai ba saboda ta san shirin da take yi. Dama babu wanda ya bi ta kanta. Sai da Abba ya ga rashin dacewar hakan saboda ko babu komai kamar uwa take ga Haisam. Ɗan murmushi yayi ya ce, Hajiya baki ce komai ba. Da alama yau isar take ji. Taɓe baki kawai ta yi ta ce, iyayen ɗa sun gama cewa komai, to ni me zan ce? Mai hali dai baya fasa halinsa. Abin da Abba ya faɗa kenan a ransa. A zahiri kuma dariya ya ce, to a yi haƙuri mun yi wa uwar ɗa shishshigi. Amma dai ya kamata ki ce wani abu. Sai da ta ɗan yi jim daga bisani ta ce, abu ɗaya nake so na sani. Ya zancen Fina? Wace ce kuma Fina? Ya tambaye ta. Na san dama ai ba za su gaya maka ba. To ita ce wacce Haisam ya yi wa alƙawarin aure tun kafin wannan, kuma ta fi wannan komai ba. A ƙasar nan ma fa ta yi karatu ba. Babanta ya fi Alhaji dukiya nesa ba kusa ba. Dakatar da ita Dadi ya yi da faɗin, ki ce auren kuɗi za ki yi wa yaron naki ba na cancanta ba. Eh, idan ma hakan ka ɗauka to za mu iya kallon shi a hakan. Ni dai abin da na sani shine ya ce yana son ta, kuma dole ne a yi masa adalci, saboda na san ba wai son wannan ɗin yake yi ba. Ni na ma kasa yarda cewa da gaske tana da asali. Murmushi Dadi ya yi ya ce, kin san sometimes da wani asalin gara rashin sa. To, idan dai har wanda bai da asali ya kasance mutumin kirki, ai shi kenan. Ganin da Abba ya yi magana tana son zama rikici ne ya saka shi cewa, Haisam, ku tashi ku tafi. Tashi suka yi, ita ma Hajiya ta bi bayan su. Bayan sun fita ne Abba ya ce, haba, wai menene haka yanzu a gaban yara kuke son ku sai da hali? To me kuke tunanin su za su yi bayan a gabansu kuke faɗa? Bayan a gabansu kuke faɗa in faɗa. Kaga Yusuf, dole ne fa zan yi magana akan me ina gani za a tauye wa yaro haƙƙinsa bayan haɗa shi da wacce ba za ta iya ɗaukar nauyin shi ba. To me yasa ba za a bari ya auri wacce za ta iya kula da haƙƙin shi ba? Cikin neman sulhu Abba ya ce, Hajiya, babu wanda zai hana Haisam ƙara aure. Matuƙar yana ra'ayin hakan, sai dai ya kamata mu bari mu fara ganin yanayin zaman nashi da ita wannan ɗin. Daga baya ko mace uku yake so zai iya aura, namiji ne, kuma Allah ne ya halasta masa hakan tunda na tabbata yana da ƙarfin da zai iya riƙe su. Sai dai adalcin shi ne mai wuya. Kin ga wannan yarinya ce ya kamata Kin ga wannan yarinya ce kamata yayi mu ɗan bar su tukunna. Cikin zaƙuwa ta ce, wallahi abin da ba zai yiwu ba kenan. Ai tun farko Fina ya ce yana so amma aka masa fin ƙarfi. Daga ƙarshe aka ce sai dai ya haɗa su su biyu. To me yasa sai yanzu za a canja magana? Binta! Dadi ya faɗa cikin tsawa. Ita kanta Momi sai da ta shiga hankalinta saboda ta ga alamun babu wasa a fuskar Dadi. Wallahi idan baki tashi kin bar wurin nan ba ranki zai yi mummunan ɓaci. Ki har kin isa mu yanke hukunci ki ce ba haka ba? To idan na ce ba zai auri ita Nafisan ba kin isa ne? Wallahi ko yanzu abu ɗaya ne zai sa ba zan ce haka ba, saboda ban san hukuncin Allah ba. Ƙila ya ƙaddara akwai aure a tsakaninsu. Saboda haka kar ki kai ni bango. Ina sane da duk rashin mutuncin da kuke ƙullawa ke da Hafsa. Ita ma lokaci na bata, wallahi duk ranar da hukunci na ya sauka a gare ku ba za ku ji da daɗi ba. Ɓace min da gani. Sumsum Momi ta bar falon. Wannan karon ko gunaguni babu saboda ta san waye shi ɗin. Tsaf zai aikata abin da ya faɗa. Kallon shi Abba ya ce, haba yaya, ya kamata izuwa yanzu a ce ka saba da halinta, ka daina biye mata dan Allah. Momi na shiga ɗaki Hafsat ta ce, yanzu Momi shi kenan ta tabbata auren nan? Ni na lalata komai ina tunanin yin hakan ko mafita ne, ashe kaina na yi mawa. Kallon tuhuma Momi ta yi mata ta ce, me kika aikata? Momi, ni ce na kira Fina akan ta zo, gashi ta zo ta ruguza min komai. Ni ba haka na so ta yi ba, kawai so ne idan ta gansu kawai ta ce ta fasa. Ni kuma daga nan sai na samu dama na aure shi. Shine kuskuren da kika yi Hafsat, don ko ba zan taɓa bari Haisam ya aure ki ba.
Ke kanki da kin san dalilina na son ya auri Fina, da za ki goya min baya 100%. Hafsat, kina tunanin bana son ki ne? Murmushi ta yi ta ci gaba da cewa, ko me kika ga ina yi, ina yi ne saboda ke. Rayuwarki nake so ta inganta. Ruguza auren Haisam da Fina tamkar kin ruguza rayuwarki ne. Dan na san wallahi Hajiya Sa'a ba za ta bar mu ba. Ki nutsu, ki nutsu da kyau, ki cire duk wata soyayya ta Haisam. Idan ma auren kike so, ina da wanda zan haɗa ki da shi. Kuma ke ma na san kina da masu son ki, kawai ƙwallafa rai ne ga abin da ba za ki samu ba. Ya hana ki ki kula su. Sakin baki Hafsat ta yi tana kallon Momi, sam ta rasa gane inda kalamanta suka dosa. Sai dai ba ta cikin yanayin da za ta nemi ƙarin bayani. Ita kaɗai ta san me take ji game da Haisam. Runtse idonta kawai ta yi tana tunanin hanyoyin da ya kamata ta bi don ganin ta daidaita komai. To ko dai ta samu Abba ne akan maganar ta sanar da shi, da alama zai fahimce ta. Ita dai ko su ukun za su zauna ba ta da damuwa da wannan. Shawarar da zuciyarta ta sanar da ita kenan. Kuma da haka ne ta ɗan samu nutsuwa a cikin zuciyar tata. Tunda Humaira suka tafi ɗakin Hajiya take kuka, ita ta rasa ko na meye, amma ta fi alaƙanta hakan akan rashin so da Momi ta nuna mata. Saboda a yanzu ba za ta iya cewa ba ta son Haisam ba, duk da ba ta da tabbacin ko tana son shi ɗin. Tana cikin wannan hali ne su Rumaisa suka shigo, cike da kulawa ta iso gare ta. Haba Humaira, menene abin da zaki yi kuka? Godiyar Allah ya kamata ki yi, saboda ya baki miji na gari. Wallahi ba wai zan yabi Haisam ba ne saboda shi ɗin yayana ne ko ɗaya, sai dai na san yana da nagartar da kowa zai so shi. Kukanki zai iya baiwa maƙiyanki damar cutar da ke. Ina so ki daina kukan nan, aure ne dai an riga da an ɗaura shi. Rumaisa na cikin wannan maganar wayar Humaira ta fara ringing. Inna lillahi shine abin da ta furta lokacin da sunan Abdallah ya appearing. Kallon Humaira ta yi ta ce, waye wannan? Shiru ta yi, bata ce komai ba har wayar ta gama ringing. Wani kiran ne ya sake shigowa, za ta kashe, da sauri Humaira ta ɗauka. Da sauri Rumaisa ta ɗauka. Bata yi magana ba, kawai dai ta kara a kunne. Daga can Abdallah ya sauke ajiyar zuciya cikin wani salo ya ce, har kin sa hankalina ya tashi. Na zata ba za ki ɗaga wayar ba ne. Ya kuka yi da yayan naki, kin faɗa masa? Shiru ya ji babu amsa. Haba Aisha, ki min magana mana. Idan ma bai amince ba ne, ni zan zo na same shi da kaina. Na san zai fahimta. Wallahi ba ma za a ɗauki lokaci ba saboda auren ba zai wuce one month ba. Sosai mamaki ya kama Rumaisa, to waye wannan? Suna haɗa ido da Humaira ta yi ƙasa da kanta. Mai da wayar ta yi a kunnenta ta ce, bawan Allah, wannan Aishan da kake nema ta yi aure. A firgice ya ce, don't tease me please, ki bata wayar. Ka ga malam, na fa faɗa maka. Kada ka sake kira saboda bana tunanin ma wannan layin zai sake aiki. A jiya aka ɗaura mata aure. Daga haka ta kashe wayar. Wani sabon kuka Humaira ta fashe da shi sosai ta baiwa Ruƙayya tausayi, duk da tun da ta shigo bata ce komai ba, amma kallon yarinyar take kamar Humaira a ce wai an yi mata aure kuma da kamar Haisam. Cike da jin haushi Rumaisa ta ce, kin ga malama, ya kamata ki san abin da kike yi. Na tabbata wannan shine Abdallah ko? Ko ban san shi ba amma na tabbatar bai fi yayana ba. To me yasa zaki wani ɗaga hankalinki a kan shi? Cike da tausayi Ruƙayya ta ce, Rumaisa ki bar ta kawai please. Da wanne za ta ji? A aro ki, ba wai ina mata faɗa ba ne, kawai gani na yi bai kamata a ce tana tunanin abin da bai dace da ita ba. Na ga dai da amincewar ta ne aka yi auren nan. Hakan da take yi ba kya ganin zai iya baiwa Anty Hafsa dama a kanta? Ni na san halinta saboda ‘yar uwata ce. Ƙasa ta yi da murya alamar rarrashi ta ce, don Allah Humaira ki daina kukan nan, wallahi na san yaya zai kula da ke. Na san kina jin tsoron abin da Momi ta yi ne. Ki yi haƙuri, ita ma fa tana son ki. Kawai dai yanayi ne ya zo da haka. Ita dai bata tanka su ba har suka bar ɗakin. Suna fita Ruƙayya ta ce, ni dai Rumaisa ba kya tunanin kamar yarinyar nan ba ta son yaya? Me yasa wai Hajiya za ta haɗa auren nan? In fact ma ta yi ƙaranta. Ki dube ta fa, ni wallahi tausayinta nake ji.
Ta kasa fitowa ta faɗi abin da ke ranta. Sai nake ganin kamar tana son wanda ya kira a wayar nan. Kin ga Ruki? Kin ma daina wannan zancen wallahi. Dukansu suna son juna. Kawai dai tana tsoron Momi ne. Kuma da kike zancen ta yi ƙaranta, bari ki ga idan 9 months yayi bata haihu ba. Dariya Umaira ta yi ta ce, "Allah ya shirye ki." Oh, dariya Ruki ta yi ta ce, "Allah ya shirye ki." Don masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba don jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Ma'assalam.